Mu ringa faɗaɗa tunaninmu, mu kalli irin yadda society mu ya koma. Ba lallai sai abin da wance take yi dole shi zan yi ba. In dai a biya maka a zuciyarka kuma kana da confidence cewar insha Allahu idan na yi abin nan zai karɓu, kawai ka shiga. Dan ni sanda zan fara, mutane kowa ki rasa sana'ar da zaki sai printing sai menene. Sanda na tashi printing ɗina na farko shine kofin nan dai da na fara a falo na. Ina ji na fara da about 50 pieces. In kira wani in ce mai, kai, na buɗe wurin printing, turo kuɗi, kofi zan yi. To da haka na ringa har haɗa na mutane, in ce yana ƙara danƙon soyayya. In kuna shan tea kuna kallon fuskokin ku, haka dai na ringa kiran mutane da kasuwa ko mai throw pillow mai hotonka. Mu ce kin ce ki surprising mijinki mana, ke baki dan iya irin wannan abun ba. In shiga group dai in taiwa mata abubuwa.
Marketing strategy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani yau muna tare da Hajiya Zainab Bako Barde wadda aka fi sani da Z-Print. A mace ta farko wadda ta jajirce ta shiga business ɗin printing. Muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Na gode.
Na san masu kallo kamar yadda suka sani a bisa al'ada wannan shirin, duk wanda ya zo muna fara tambayarsa takaitaccen tarihin rayuwarsa. Wace ce Hajiya Zainab?
Sunana Zainab Bako Barde, wacce aka fi sani da Z-Print.
Na'am.
An haife ni a jihar Kano. Na yi makaranta ta a Arewa International School, inda na yi secondary school ɗina a Prime Beat International School. Jami'a na yi Bayero University, inda na karanta tattalin arziki.
Masha Allah. Normally an san business in printing maza aka fi gani a ciki kuma su ne suke yi yau da gobe. Menene ya baki sha'awa kika ga ya kamata ki shiga business in printing? Kin koya ne ko kuma kin karanta ne a karance?
Ba karanta shi ne ba, kawai dai yana ban sha'awa. Saboda na yi wasu business ɗin na ga bai karɓe ni ba. So normally idan na je aiki na dawo sai in ga kawai ina zaune babu abin da nake yi. From there sai nake zuwa office ɗin yayana. In ana aiki sai irin in ringa yin sha'awa. Sai na ce to ni ma me zai hana kawai in fara yin nawa. That's yanda na fara kenan. Na fara yin shi a gida a falo na. In za mu zo mu je mu siyo water paper. Mu zo mu yi design a fitar mana da shi, sai mu je a sabon gari mu ciro aikin. Mu zo gida mu zauna muna ɓaɓɓayewa, mu haɗu da yara muna mammannawa a jikin kofi. So ta haka na fara printing.
Kamar na fahimta a kofi shine abu na farko da kika fara specializing a kai.
Gaskiya kofi shine abu na farko sai leda.
To akwai kofuna kala-kala da ake yi. Za ki ga akwai irin magic cup da kuma normal cup. Wani kofi kuka fi ƙwarewa?
Da normal cup na fara. Sai daga baya mutane suka fara tambaya ta suna son a yi musu magic cup.
Na'am.
So daga haka dai muka fara har muka zo muka iya yin magic cup ɗin da kanmu.
Masha Allah.
Mm.
So zuwa yanzu shi Z-Print ɗin nan, yaya aka kika samu concept ɗin shi kansa ƙirƙirar sunan? Kin san wani lokacin za ki ga mutum yana da idea ya buɗe guri ya yi kaza, amma kafin ka iya gina sunan da za ka buɗe kasuwanci yana da wahala. Ke ya aka kika iya buɗewa?
Kawai na zauna sai na ce to tunda printing nake so na yi, me ya kamata? Kuma sunana Z Print. Da normally sunan yarinya ta nake sa, sai na ce to tunda ba wani ne ya santa ba, ni aka fi sani, me zai hana in saka kawai wurin Z Print?
Na'am.
Sai muke shawara da sisters ɗina, sai suka ce eh, Z Print yayi. So shine muka ba wa wurin, tunda kowa da Z Baƙo ya sani, sai muka ba wurin Z Baƙo General Enterprises.
Na'am.
Amma normally Z Baƙo aka fi sani daga wurin. Eh.
Masha Allah.
Mm.
To, na san a printing akwai abubuwa da dama. Misali akwai ayyukan da za ki iya yin sa a ofis ɗinki, akwai kuma wanda dole sai kin yi alaƙa da maza da dama kuma sai kin je wani gurin sannan za ki iya kaiwa.
Mm.
Yaya kika riƙa facing ɗin irin wannan ƙalubalen kuma ta yaya kike iya shiga cikin maza lokacin da kike aikin?
Eh, gaskiya mutane da yawa sun taimaka mun. Saboda ba ni nake zuwa ba. Normally idan za a irin wannan aikin, akwai ƙannena, akwai kuma yaran da muke aiki tare da su. Ni dai na ina daga gida ko ina daga office, directives nake bayarwa. Wuri ɗaya ne zan ce na taɓa zuwa har mai wurin yake min tambaya, Ya aka ke kuma kika ji sha'awar business ɗin maza kike so ki ringa yi? Na ce kawai ni dai abin ya ban sha'awa, shi yasa kawai nake yi. Mijinki ya yadda? Na ce yana da support a kai 100%, yana goya mun baya a kai.
Kin ce akwai mutane da dama da suka taimake ki in the process lokacin da kike ƙoƙarin establishing din Zprint. So kin san bisa al'adar shirinmu muna ƙoƙarin taimakawa mutum ya mai da alkhairi da alkhairi.
Alkhairi.
Za ki iya tuna kamar mutum biyu zuwa uku wanda maybe taimakonsu ya taimaka miki wurin assasa Zprint a halin yanzu?
Gaskiya akwai mai Canonian Concept, manaja normally muke ce mishi a Zurot. Akwai kuma wani dan uwana Jamilu. Kuma har gobe manaja idan zai shigo wurinmu ya ga muna yin aiki ba daidai ba, yana ƙoƙari gaskiya ya ga ya gyara mana, ya ce kaza ya kamata ku yi, ko kuma a design ɗin kun sa kala kaza ko ku rage kaza. Gaskiya manaja ya taimaka mana sosai a nan ɓangaren. Sai wannan shi Jamilin, shi da shi za mu tafi kasuwa, ya nuna mana wannan injin, ya nuna mana kamar wane a wuri na, cousin brother na ne, ya nuna mana ya ce wannan ya kamata ki siya, wannan ya kamata a sa up to the completion.
To baki dan samu dan matsala na kan takile ba, misali ana dan sai da takarda?
Gaskiya mun samu.
Maybe wannan gram din ana sai da shi a per sheet ₦1,000 ke a ce miki 2,000.
Saboda ni sticker ma ko akwai lokacin da kwata-kwata guda 100 bai fi a caje ka ₦1,500 ba, amma ni idan na kai musu aikin sukan caje ni 4,500, 5,000. Ban sani ba sai da na zo na buɗe nawa shagon na fara yi da kaina, kafin nan na gano cewar gaskiya ba ƙaramar cuta ta suka yi ba.
Masha Allah. Yanzu ya kike ji a matsayinki na wadda kika san kan aiki, kika sanya aikin yake da dai sauransu?
Wallahi ina jin daɗi, saboda in mutane haka 'yan uwana mata suka ga nasa, in suna tambaya ta ya kika fara, mu ma muna so mu ringa yin irin shi. Idan wai na gaya musu sai su ce su sun daɗe irin ba su ga mutum irina ba, sai in ce to kowa rabon shi zai ci. Akwai ƙawaye na na san guda biyu daga fara business ɗina to date sun buɗe. Ɗaya da ta ga ba za ta iya yi ba ma ta ce in zo in siyi kayan printing ɗinta. Ita ta gaji, business ɗin bai karɓe ta ba. Na ce to ai daurewa ake, komai dama daga farko in ka fara sai ka ji kamar ba za ka yi ba.
Ba za ka iya ba, gaskiya ne. So za mu dawo baya. Kin san kowane abu ana fara shi ne maybe daga wani mataki har a kai babba. Business in printing business ne da ke buƙatar capital, tunda akwai, an sani akwai mashina manya da za a siya, computers da waye da sauransu. Ta yaya aka kika iya siyan wannan mashinan? Daman kina da jari ne ko kuma kin samo shi ta wani ɓangaren?
Gaskiya ina da ɗan shi. Eh, ina da kuɗi a hannuna, amma lokacin ban san kan yadda business ɗin yake ba. Sai da shi wannan da na gaya maka, wani inda muke kai aikin kofuna ɗinmu da waye, shine major challenge da ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Wanda na samu. Muna kai aikin nan lokacin, na gaya maka da a water paper muke yi. Kawai sai dai mu zo mu mammana, mutane suna yawan complain kofin baya quality, baya kwari. To abu ne na farko. Sai ƙanina da muke yin aiki da shi, wanda shi ne manajan wurin, yaya malam, sai ya je wani wuri ya ga ana yin gasa kofi a inji. Sai zo ya gaya min, ya ce ai da yin nan da muke yi da hannu, me zai hana mu ringa kaiwa mu ma ana gasa mana kawai a ciki, in muka yi printing mu tura masa ya gasa mana mu kawo. So haka muke yi, duk yawan kofunan da aka ba mu su za mu kai wa su yi mana. Sai wani lokaci na kai masa, ina ji aiki na cups ne about 200 pieces, sai ya ƙara kuɗi. Sai na ce masa to ni kuma ga riga na riga da na yi caji saka, ka yi haƙuri. Sai irin ya fara yi min hayaniya a waya, shi ba zai yi ba, mu kenan komai a ce kaza a ce kaza, ya dai fara irin wannan surutun. Kawai sai ne cutting waya. Daga nan kawai na ji abin ya fita daga raina. So na yi wa babana kofi haka na shan shayi guda biyu, mug kenan. Sai na tafi don abin da ya ringa gaggaya min a wayar ba zan iya faɗa duka ba, amma na kasa bacci. Sai na je nake ce masa, sai ce a abin ya ci gaba har wannan kuke. Sai nake ce masa ni Alhaji wallahi irin abun ma abba ya fita daga raina. Ina je business din yayi. Sai ya ce maganan nan da na gaya mai ta tsaya mai a rai. Da ya zo ya kwanta zai yi bacci, sai ga akan abin da bai kai ya kawo ba za a ringa yi wa ɗanka wulakanci, nawa ne abin? Ya kirawo ni da safe ya ce ga shago nan, ga ofis ɗinsa nan, in je in gyara in shiga.
Ofis ɗinsa na kanshi?
Ofis ɗinsa da yake ciki nan, 'Yan Tsaki Chicks.
Ya ce min ga ofis ɗin shi nan in gyara in shiga shi a gyara mai na ciki ya koma ciki. Tunda ni in fito fuskan mutane. Haka muka je na kirawo yaya malam na fara munna, na ce masa to mu zo an ba mu wuri, muka zo muka gyara muka fara muka yi. To shi wannan Jamilin shi yake kai mu ya nuna mana, ya ce ga abin da ya kamata mu siya, ga injin mug ɗin, ga printer sa, ga DI, ga shi ga shi duka. Alhamdulillah muka
Yanzu wannan abin da aka ɗan yi miki wulakanci a kai, Allah ya baki ikon mallakar su kenan.
To alhamdulillah komai muna da shi.
To kamar na ji kin yi kwatan cewa baba ya kasa bacci sai da ya ɗan yi wani tunani a kai.
Eh,
Akwai wani support da ya bayar ne a cikin wannan ɗin ko kuma?
Gaskiya in fact 99% na duk abin da yake cikin shagona na Zprint, banda wanda yake Tal'udu. Gaskiya shi ya saka mu. Babu abin da ba shi ya yi mun ba, 100%. So kullum idan na shiga wurin nan ina tuna
To ai kin san kina ta ɗan kauce kauce ne, so muke mu ji kamar nawa ya fara zuba da farko, saboda abin da ya sa muke miki tambayar ko da yaushe ko da yaushe mu muna duba, muna son ya zamana cewa kamar waɗanda suke bibiyar shirye-shiryen mu, ya zamana cewa iyaye su riƙa ganewa ku yi supporting ɗin 'ya'yanku.
Gaskiya, a lokacin sai da ya tambaye ni, okay. A lokacin yanzu ana maka maganar 4 years. That's 2019 muka fara, ending November 21st. So sai da ya tambaye ni ya ce min nawa ne a hannuna. Da na gaya mishi kuɗin da yake hannuna sai ya dariya. Sai ya ce to nawa ne zai isa amma in sassai kayan a gyara wurin? Na ce mishi ina so in fara da miliyan 2. To ya ce in tura mishi da account number, na tura masa, ya tura min da kuɗin, ya ce mu je mu yi abin da za a yi duka a sassaka. So ranar da na buɗe ma na ce ba zan yi wani taro ba, shi kaɗai ya zo wurin yi mana addu'a.
Alhamdulillah.
That's how we started. Kuma alhamdulillahi a yanzu muna da 10 feet.
10 feet.
Wannan kuɗin da babana ya bani. Alhamdulillah yanzu da shi muka siya, kuma 10 feet a yanzu a maganar da ake at as last month za ta kai wajen 9.8 miliyan naira.
Kuma a wannan miliyan 2n aka ta juyawa har ya kai wannan abubuwan.
A wannan miliyan biyun ne. A wannan miliyan 2n da muke ta juyawa har Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Masha Allah. So bayan 10 feet akwai wasu mashina da kuke da su da yawa, saboda kin san
Sa muna da mashina da yawa.
Za ki faɗa kuma kin san 'yan kallo kin ce musu kawai 10 feet, ba san me amfanin shi ba. Za ki ce muna da 10 feet mashin ɗin da shi suke ganin ana yin banner na 'yan siyasa da so ta yiwu a nan a samu wani yana so zai baki aiki, kin ga shikenan zai kawo Z-Print kenan ko?
Mashin ɗin- Banner, Eh.
Ki musu cikakken bayani na irin mashinan da kuke da shi.
Ok, 10 feet irin shine mashin ɗin da ake amfani da shi wurin yin banner duk girmanta har atamfa. Yanzu wani ci gaba ma da aka kawo. Da kaga sai an kawo atamfa sannan ka zo kai design ka ɗora ta akai ka ringa fitar da hotuna. Yanzu da plain yadi in ka ba mu fari za mu iya ɗorawa mu fitan maka da atamfa. Za a yi design ne kawai na atamfa.
Atamfa zai iya zama kamar logo ne ma na wani kamfani ƙungiya ko wani abu, yes,
Logo ko na biki haka ko na irin 'yan siyasa da ake ko na naɗin sarauta. Yanzu an daina wannan wahalar sai an siya atamfa sannan a yi design wuri ɗaya a ga kasan normally ana siyan mai ɗan haske.
To misali a Z-Print duk ke kike karɓar cajin da komai da kuɗin yadin da komai, ko mutum ne zai kaya yadin?
In ka kawo yadin ka, ka faɗi kawai ga kuɗin da za mu gaya maka kuɗin aiki. Idan kuma mu za mu ka bawa gaba ɗaya mi maka, duk muna yi.
Masha Allah.
Kawai illa iyaka ka ce kaza nake so ko kuma ga yanda nake so a yi min aiki.
To ɓangaren abin da ya shafi irin printing na su kamar a ce memos da wasu abubuwa makamanta haka, tunda kin san printing na da faɗi.
Yana da faɗi.
Menene abubuwan da kuka fi mai da hankali wanda ake a Z-Print?
Muna yin irin memo, paper bag, mug, kai ai key holders, ai dai duk abin da aka ce maka printing ne. Gaskiya muna daidai bakin gwargwado.
Alhamdulillah.
Duk abin da aka yi covering ɗin shi aka ce wannan printing ne shi. Gaskiya muna yin shi.
To zuwa yanzu kina da kamar ma'aikata guda nawa a Z-Print?
But Zurat nan muna da guda bakwai, can muna da guda takwas.
Masha Allah. Amma na ji kin yi magana bayan kamar large format akwai kamar wasu heavy machines da kike magana su ma.
Muna da DI, muna da cutting plotter, muna da mug printers. Dai ka san ai shi mashinan printing duk ƙoƙarin ka ba za ka iya covering ɗinsa ba. Dole sai ka ci arzikin wani, wani ya ci naka. So wanda ba mu da shi muna kaiwa ai mana, wanda kuma muke da shi.
Da shi muke yin amfani.
Wasu irin manya-manyan project ne wanda kuka yi wanda kina jin daɗi cewa ke ce kika samu damar yin wannan ayyukan, kuma irin kina jin daɗi a ce aikin ki har ya kai ki iya mu'amala da wa'innan mutanen, maybe inda ba don dalilin Zprint ba da ba za ki iya kaiwa wannan matakin ba?
To, akwai aikin da muka yi na president da aka sauke na Niger. Yana ɗaya daga cikin aikin da ba zan manta da shi ba. Sannan akwai na former first lady. Ehem, Gwaggo. Ita ma na yi mata ayyuka da tissue sosai. Na yi mata aiki, to yana ɗaya daga cikin ayyukan da ba zan manta da su.
Kamar muna so mu ji irin akwai wani alert ne da ya shigo a wannan lokacin wanda ke da kan kin san cewa wannan business ɗin mai kyau ne ko kuma yaya?
A to alhamdulillahi. Gaskiya alhamdulillahi.
To alhamdulillah.
Eh.
To akwai ƙalubale da yake faruwa yanzu a cikin society. A matsayin ki na mace kuma wadda Allah ya bawa nasara a business ɗin da take yi. Ana fama da mata na fama da rashin aikin yi. Ya kike kallon irin opportunities ɗin da suke cikin business da yawa? Irin mutane na cushewa a guri ɗaya, kamar yadda kika yi tunanin bari ki bankara ki shigo business ɗin da an fi ganin maza maimakon a ga mata.
Mata a ciki.
Wani irin jan hankali zaki wa 'yan uwanki mata akan su ƙara buɗe tunaninsu akan abubuwan da suke tafiya da zamani a yanzu?
Gaskiya ina sha'awa kamar yadda za ka ga ni, kamar ni idan na kalli kaina in vendors suna a irin program ko suna yin abin sa a fi sai in gani kaɗai ni nake yin nawa saboda ba ni da mahaɗi ko kuma akwai su ban san su ba.
Na'am.
To ni ma ina sha'awar mata haka mu ringa faɗaɗa tunaninmu, mu kalli irin yadda society mu ya koma.
Na'am.
Ba lallai sai abin da wance take yi dole shi zan yi ba. In dai a biya maka a zuciyarka kuma kana da confidence cewar insha Allahu idan na yi abin nan zai karɓu, kawai ka shiga. Dan ni sanda zan fara, mutane kowa ki rasa sana'ar da zaki sai printing sai menene. Sanda na tashi printing ɗina na farko shine kofin nan dai da na fara a falo na. Ina ji na fara da about 50 pieces. In kira wani in ce mai kai na buɗe wurin printing, turo kuɗi kofi zan yi. To da haka na ringa har haɗa na mutane, in ce yana ƙara danƙon soyayya. In kuna shan tea kuna kallon fuskokin ku haka dai. Na ringa kiran mutane da kasuwa ko mai throw pillow mai hotonka. Mu ce kin ce ki surprising mijinki mana, ke baki dan iya irin wannan abun ba. In shiga group dai in taiwa mata abubuwa.
Marketing strategy.
So alhamdulillah. So duk wacce ta fara kuma daga baya sai ta ce mun ba za ta iya ba. Kuma akwai matan yanzu da suka fara za su je su karɓo aikin kamar yadda muke yi da, sai su kawo mana mi. Sai su yi packaging da brand ɗinsu.
Su ɗan ɗora ɗari ba su dai haka dai.
Yawwa, sai su je su kai.
Da dai sauransu.
Eh.
To kin san wasu da dama kamar amana ce ta yi karanci, shi yasa za ki ga yawanci wasu an ɗan buga su ne sun ɗan ji jiki da kyau. Za ki ga mostly mata wasu suna shiga business ɗin ba sa shiga ba, amma duk abin da aka ce kamar ba za ki iya yi da kanki 100% ba. Wata ba ta da kamar ƙwari da za ta iya jajircewa gurin gudanar da business ɗin. To in ta ɗora wani aka ɗan samu matsala sai ta ɗan sare. Ta yaya kike iya running ɗin business ɗin? Ya kike mu'amala tsakaninki da ma'aikata? Akwai kyakkyawar fahimta ko kuma ya kike managing ɗinsu?
Gaskiya. Ni ko ba abin da zan ce wa Allah sai godiya ta wannan ɓangaren dai ma'aikata na.
Na'am. Na'am.
Saboda ɗana, babban ɗana shi yake managing wurin.
Na'am.
So komai nake so wallahi kamar dai ni nake tsaye a wurin. Dan saboda ni na Court Road ɗin nan ma sai in yi wata ban leƙa wurin ba. Kuma dan abin da za a yi, za a yi updating ɗina. An yi kaza za a turo min, an yi kaza za a tura mun. Gani shi kenan. Amma na fi zama a Tal'udu.
Na'am. Na'am. To ba ku taɓa samun wani staff haka wanda ya riƙa yi muku zamba cikin aminci ba ko wani abu makamancin haka?
A'a, sai dai wani daga farko da aka kawo shi zai ringa yi mana design.
Na'am.
Kullum idan aka zo aka zauna sai ya ce design ɗin ba, design ɗin ba. Ai idan na fara yi muku design za ku sha mamaki. Kullum hakan aka kawo mana aiki ai ta jiran design. Kawai daga baya shi ma ya sallami kansa.
Eh, irin it means ya fi aikin a baki babu shi a zahiri.
To bai ma iya ba. Bai iya ba, aka kawo mana shi sanda muka buɗe shago shine design na. Saboda design yana da wani abu. Muna da editor 1, editor 2, 3. In aka yi forwarding aka je kan editor 3,
It means aiki ya je final sai printing.
ya je final, sai a turo min sai in tura maka. Kayi ya kayi approving za mu sauke aiki kayi.
Na'am.
So shi kenan sai mu sauke shi. To shi a one ɗin ma bai yi ba.
Kin san kowane kamar printing press za a ce ko kuma printing industry suna da kamar irin concept da suke tafiya da ayyukansu, wanda da an ga aikinsu ake iya ganewa a ce wannan aikin daga kamfani kaza ya fito. Menene abin da yanzu da mun gani ko a social media ko a wani guri za mu iya cewa wannan printing nan daga Zee Print ne? Kuna da wani abu specifically da kuka
Eh, muna da shi, saboda da idan ka lura duk printers na Kano ba su damu in suka yi printing ba su ɗauki hoto. Yawwa, mu kuma sai mun tsaya, wannan ma shi ya fi ci mana time, ya fi ja mana lokaci. Sai mun tsaya mun yi arranging din shi, in tissue muka yi sai mun tsaya mun shirya ta, mun yi arranging, mun ɗaɗɗauki hotuna, sai mu sa sunan brand ɗinmu. Yawwa, mostly za ka ga da su short video da me duk muna yin irin wannan. So da kuma kaga maza su ba su damu ba ma wai dan sun yi aiki su tsaya su ɗauka. Mu muna yin wannan gaskiya.
Kina mai da hankali wurin ɗaukan irin wannan
Yawwa, duk abin da muka yi.
Eh, amma kamar in terms of design nake magana.
In design,
Kamar kina da wani ka'ida na aiki, wani kaloli da kuka fi mai da hankali wurin
gaskiya ai ka san shi design, kowa da irin iya kuɗin ka iya shagalinka. Idan ka faɗi iya kuɗin aikin da kake so, to bai fi ka tsaya ma a editor 1 ba ko 2. So idan ka tsaya ka ga aiki ya gogu ya kai ƙarshe, to
Babban project ne, an saki kaya.
Wani zai zo ya baka, ka san design kawai, wani ma ba aikin zai ba, zai turo maka imin design, zai ci maka lokaci, zai ci maka wuta, zai ci maka energy, zai ci maka rai, ka zauna ka gama ka tura wa mutum, daga ƙarshe ma ba aikin zai ba.
Eh, amma ba kya cin karo da akwai wasu mutane da za ki ga irin wa'inda in za su ba da aiki sai sun tuntuɓi kamar mutum shida ko biyar?
Ana yi.
Zai irin turo miki aiki kamar da gaske ne, sai a ce miki da Allah sauri muke yi, yanzu gashi nan jira aiki za mu tura, gashi nan abu kaza muke so ki yi design ki turo da proposal.
A yi kaza. Ai shi yasa yanzu in mutum bai bamu 85% zuwa 95% ba, ba ma fara aiki. Saboda ni ƙawata ta yi mu, ta kirawo ni ta ce min ga aiki nan, wane wane kaza, ta sun yi design ɗinsu, sun yi komai, ta turo min, ta ce min sauke min kawai yanzu a zo a same na a Indo Stadium a kawo min, muna tare da mutane za a raba musu. Muka yi sticker nan, aka yi ayyuka na baza su har dare muna shago. Ta ce da safe ƙarfe 7 za ta yi amfani da shi, ba ta ba mu ko ₦5 ba. Aka kwana ana aiki.
Kuma an yi amfani da shi.
Wallahi muka ringa kiran wayarta, daga ƙarshe ta kashe waya.
Ta karɓi kayan?
Ba ta karɓa ba. Sai gajiya muka yi da su. Ni dai wallahi daga ƙarshe ma ban san yadda aka yi da su ba.
Allahu akbar.
To shine gaskiya tun daga lokacin in dai ba ƙwaƙƙwaran sani ne wa mutum ba zai mun wasa ba.
To kuma yaya an ci gaba da mu'amala ko kuma har yanzu dai?
Wallahi har yau muna gaisawa da ita. Ta ma manta ai ta yi min, ina ji ko in dai ba yanzu in ta ji interview na tattuna ba.
Allah sarki.
Wallahi ta manta ta yi min.
Kin san
Bata kuma yi min maganar ba. Kullum in ne mata magana sai ta ce in ajiye kayan za ta aiko kuɗin. To sai na ga me yasa zan taɓa ta lokaci na, sai na rabu da ita.
Amma wannan ya sa kin gyara wani kamar ka'ida.
Eh, mun gyara ka'idoji gaskiya.
To yanzu ga 2025 ta shigo, kuma kin san kowace shekara tana zuwa da sababbin dabaru da kuma ana canja tunani, ana review, a duba a ga goals ɗin da aka ci a baya, me za a ƙara ninkawa. Menene babban burin ki kuma me kike so ki cimma a 2025 da kuma shekaru masu zuwa?
Babban burina shine kawai ina so in ga na ƙara expanding, na samu more branches. Eh, saboda a ƙara samun ma'aikata. Yanzu idan let's say za mu yi packaging na jaka yanzu kamar a Court Road ɗin nan, za mu kirawo yara sama da mutum 20, saboda da kanmu muke packaging. Ni ba na so in je a yi packaging ɗin nan na kasuwa kwana 2 kana ɗaukar jaka ta yage. Mu muke zama muke packaging ɗinmu gaba ɗaya. Kuma ni ma da 'ya'yana nake tahowa mu zauna gaba ɗaya, ana wasa ana raha sosai, kaga har an gama ma ran kowa bai ɓaci ba, ko kuma wani bai ga a ita tana gida tana kwance tana bacci mu muna neman mata kuɗi ba. A'a, ba ma yin wannan. Gaba ɗaya muke haɗuwa da 'yan uwa da yara haka na unguwa. Kuma dai Allah alhamdulillahi muna ɗan gayyatar marayu haka su zo su koya aiki.
Masha Allah. Masha Allah.
In sun gama makaranta haka.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah. To, kafin na rufe shirin zan baki wata dama mai mahimmanci. Yaya kike ji Allah ya baki dama mahaifinki na raye kuma?
Kuma har yana cikin part of your story na cewa maybe da ba dan support din da ya bayar ba, yau da ba da maybe baki zauna a nan kina magana a matsayin ki na CEO ko kuma a ce chairman ko kuma a ce founder ta Zprint. Wane ne mahaifinki? Me zaki iya faɗa na alkhairinsa a rayuwarki da kuma rayuwar al'umma?
Gaskiya mahaifina, alhamdulillahi, dattijo ne. Saboda shi mutum ne da ko kana gidan mijinka yana taimakonka. Bai yadda wai da a ce wai sai miji ya yi maka abu ba. Bai yadda da wannan ba. Saboda if I can remember, kowace Friday sanda yake zuwa gona sai ya kirawo ka. Me da me da me kuke so a taho muku da shi? Wallahi daidai da na cefane haka na kayan miya, saboda babana manomi ne, duk wanda ya san shi, sai ya kawo mana. Yanzu da ya tsufa yake zaune a gida, sai na zo wucewa a hanya sai na ga ɗata, sai na taho nake ba shi labari, na ce kaga tun da yau fa watan ka 8 Abba baka je gona ba, ko ɗata ba wanda ya sallama ya kawo.
Allah sarki.
So irin wannan abubuwan in na tuno shi, irin solidarity da ya mana a rayuwa, ba wai ga 'ya'yan shi ba kaɗai, wallahi ga al'ummar dai da muke dai mu'amala dai gaba ɗaya.
Na'am, community.
Kowa ya san haka.
Masha Allah.
Ko a gidan mijinka ne, wallahi 100%. Kuma yanzu kana zuwa, duk abin da yake nan sai ya ɗauko ya baka. Kar ku dinga damun irin mazajen ku, ku tsaya da ƙafafunku. Dukkan ba muna aikin gwamnati, amma sai da ya tabbatar kowa kuma ya samu sana'ar shi constant da yake yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, kullum na shiga shagona sai na ce Allah na gode maka, ba don mahaifina ba da yanzu wani labarin ake ana. Da yanzu ina nan ina ciwon rai ko kuma ina ganin ga dama ta zo amma bayan da za a yi in iya amfanuwa da ita.
Masha Allah. Ko kuma kina nan ana ta faɗa ana cewa ba a ba da kuɗin cefane ba.
Eh, ba a bayar da kuɗin cefane ba. Wallahi ko irin in na je na siyo abu na, ina da wannan rahar, sai in zo in zube in ce nawa ne, in na ga dama in taka abuna da kuɗina na siya, babana ne ya yi min. Ina da irin abin yana sa ni in ji daɗi.
To amma ina da ɗan wata tambaya da nake so na miki. Like, so mostly za ki ga akwai matan da za ki ga in suna aiki kuma suka yi ƙarfi a sana'a. Za ki ga yawanci shi yasa za ki ga wasu mazan suna ɗan daƙile matansu, ba sa so su ba su dama, kamar suna jin tsoro. Saboda ba kwa ɗan supporting a ɓangaren ɗan mu'amala ta gida haka, mutum ya ɗan zo ya ga kaji, farfesu da wasu abubuwa makamantan haka. To yaya mai gida yana sharɓar roman demokuraɗiyya daga Zprint?
Ani na ɗauka.
Yana gane cewa an samu kasuwa yau ko kuma an yi ciniki, ko kuma a kawai dai ke kaɗai kike sa shaddojinki da leshina da ɗan gwalagwalai haka dai?
A'a ba ai an wuce wannan ma zamanin. Ai to ma an wuce wannan lokacin da za a ce wai mata ba a taimako ko wani abu. Ai ni na ma daɗe ma ni ban ji haka ba gaskiya.
Na'am.
Ai ba a yi. Ni kuma mijina irin shi gaskiya ba ruwan shi da irin wannan ma wai ya jira sai in ka kawo naka ma ka sa gwalewa yake yi.
Na'am. Na'am.
Eh, zai ce kai ne naka ne, you have many things to do, ka je ka yi da abunka. Kana da abubuwan yi da yawa a gabanka, ka je ka yi.
To amma yaya?
Amma kuma hakan baya damuna, duk wani abun da nake da buƙata zan yi.
Na'am. Muna son mu ji yaya mijinki yake supporting ɗinki in terms of business ɗinki.
Mm.
Za ki ga wasu daga zarar sun samu sana'a ko aiki ko wani abu sai su fifita lokutan sana'ar da aikin fiye da lokutan da suke bawa mazajensu.
Mm.
Yaya kike iya bambance wannan abubuwan, ga kina aiki ga ki kuma kin samu damar assasa wani kamfani babba?
Gaskiya ba shi da problem.
Na'am.
Akwai lokutan ma da in mun kai dare zai iya cewa ya taho daga ofis zai biyo ya jira mu mu gama sai mu ƙarasa tafi sa gida.
Na'am. To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tare da Hajiya Zainab, a ɗaya daga cikin mata wanda suke business in printing a nan jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, sana'ar printing sana'a ce da aka fi ganin maza a cikin wannan sana'a, kuma Allah ya bata nasara ta buɗe rassa har guda biyu kuma manya-manya wanda take da kayan aiki na zamani wanda suke yin abubuwa kowane iri da ya ƙunshi a sana'ar printing. Muna miki murna da buɗe wannan babban kamfani. Kafin mu rufe wannan shiri mai albarka, shine me za ki iya tunawa na rayuwar sakandare, wasu ƙawayenki da kika yi missing a lokacin da kuke makaranta, maybe bayan kun gama ba ku ƙara haɗuwa ba har zuwa yanzu?
Akwai wani abu da kike tunawa wanda kika yi missing, kina tunawa lokuta da dama?
Gaskiya ina Missing ɗinsu sosai saboda yawancin su ba 'yan nan garin ba ne, yawanci 'yan kudu ne. To duk da aka gama secondary school ba a ƙara haɗuwa ba.
Eh, wani wasa kuke yawan yi a makaranta lokacin? Boarding kika ko kuma day ne?
Na?
Boarding ne ko kuma day ne kika yi?
Day na yi.
Eh, me kuke yawan yi, irin ko waƙan makarantar nan da zaki ga ana yi ko menene wanda kike yawan tunawa?
To sai dai tsokanar principal ɗinmu, mu ce mishi kolo ya biyo mu a guje. To shine abin da kawai nake iya tunowa, mi ta gudu ana zagaye makaranta. Ko kuma ya ce mi zanzaro kenan da Hausa ko.
Stalking,
Muna ganin shi sai mu zazzare kawai don ya bi mu a guje. To shine kawai abubuwan da nake tunowa.
Masha Allah.
Gaskiya ina missing secondary school life sosai.
Masha Allah. To Hajiya Zainab, akwai wani kamar lokaci da kuke warewa a Zprint wanda kuke ɗan yin kamar garaɓasa ko discount ga kwastomominku da suke yawan baku aiki, ko kuma baku fito da wannan tsarin ba dai zuwa yanzu?
Ai mu kullum haka muke. In ka kawo aiki akwai certain percentage da muke cirewa. Iya yawan aikinka iya percentage ɗin da za mu cire maka.
To kamar printers wayanda kuma suke cikin aikin printing, maybe tunda za su ji kuna da large format da wasu abubuwa, kamar akwai wani tsari da kuke da shi wanda maybe gurin buga square meters ɗinku da wani abubuwa da kuke ba da discount ba kamar yadda sauran suke yi ba?
Akwai. Su ma sun sani yadda muke yi. Kawai dan uwa shi ya san dan uwansa. Suna zuwa kawai, mu ma an muka kai haka suke mana, mu ma in suka kawo. So akwai kyakkyawar fahimta gaskiya.
To kin san printing ya kasu kashi biyu. Akwai wanda dole sai kin je Sabon Gari a nan Kano za ki iya yi. Kuna shan wahala irin kamar wahala da wurin mu'amala da mutanen Sabon Gari, Inyamurai da Yarbawa, ko kuma a'a suna fahimta ki, ko kina dan ba da kuɗi ne da yawa shi yasa ba ki dan samun cikas haka?
To ai su ka san sun fi mu riƙe business. In dai suka san kuɗi wannan zai kawo, za su riƙe ka da kyau, ba maganar wulaƙanci. In ka mun wulaƙanci sun yi yawa sai in tafi wurin wani. So su ma hai suke ka zo ɗin, hai suke ka kawo aiki saboda su riƙe ka. Gaskiya ba wannan.
Masha Allah.
Muna da alaƙa da su, ko daga gida ka yi waya ga kalar aikin da nake so, saboda yawanci ɓallame mu haka da sa mai igiyan nan, ban san zan ce ta da Hausa ba. Eh, to kusan dole su ne aikinsu ne wannan.
Trimming.
Su suke yi.
Na gane. So me ya saƙonki ga 'yan uwanki mata? Wani irin saƙo kike so ki ba su as a legacy ko kuma wani word of advice da kike so ki ba wa mata a matsayinki na wadda mace wadda ta yi ilimi take jagorantar wani guri da ake gudanar da kasuwanci? Menene shawarar da zaki ba wa mata?
Su tashi su nemi na kansu. Ko yaya business yake. Yanzu fa ba wai printing kaɗai ba. Ina sai da ruwa. Ina yin abubuwa na biki haka. So business ba zai tsaya wuri ɗaya ba. Ina zuwa in karɓo ruwa a kamfani, mu zo mu siyar da shi, mu cire riban mu, mu abubuwa. Ko yaya kike sana'an nan, wallahi ya fi zaman banza, sai ya ɗaube miki damuwoyi da yawa.
Gaskiya ne.
An rage hawan jini yanzu saboda mata da yawa suna sana'a. An rage faɗa da maza saboda bani bani. Kana da abinka ba yanga, ɗauki kawai kai abinka. Sai an fi zaman lafiya ma.
Gaskiya ne.
Eh.
To masha Allah. To yanzu misali kamar a ta wace hanya za a iya samun ku idan ana so za a ba ku aiki? Kuna da wani social media platform ko kuma wani lambar waya da kuma address? Ina son ki kalli masu kallon mu sai ki musu cikakken bayani.
Ok, akwai number waya 080 62 80 80 65. Sannan address ɗinmu da yake Court Road yana nan a 'Yan Tsaki Chicks. 'Yan kusa da Sahaifco. Jikin Sahaifco, 'Yan Tsaki Chicks.
Masha Allah.
Sannan akwai na Tal'udu opposite Ondo, daidai jikin Ketco. Eh, a nan yake saman benen wurin. A nan yake.
Masha Allah. To kamar page ɗinku na social media fa?
Muna da Zprint, amma a saman shi Barde Zainab aka rubuta. Eh, muna da Zprint shine handle ɗinmu.
Masha Allah.
Na Instagram. A TikTok ma Zprint ne. Eh, a jiki.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Zainab, wato CEO ta Zprint. Kamar yadda kuka ji ta gaya mana yadda ta fara da kuma irin nasarorin da aka samu daga taimakon miliyan 2 da ta samu, yanzu ta samu mashina wanda suka fi sama da miliyan 50 ma. Kun ga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Inda da aka bata kuɗin ta biye wa siyan waya ko siyan anko ko siyan wani abu makamancin haka, da yanzu ba wannan magana ake ba. Kun ga ta jajirce, ta dage har sai da ta tabbatar goals ɗinta da take so ta cika ya cika. Saboda haka ina ƙara bawa maza da mata shawara a dage a ci gaba da dogara da kai, kuma duk business ɗin da ka fara kada ka gaza. In ka fara dole za ka ji babu daɗi, ko ba haka bane ba? Za ka ji nan ya bullo, tunda akwai asara akwai samu.
Akwai challenge.
Wani lokacin za ka ji kamar ma ka daina, amma kuma dai in aka ɗora sai kuma a zo a yi nasara. Allah Ubangiji ya ba da nasara, Allah ya ɗaukaka wannan kamfani.
Amin ya
Allah ya sa wata rana an za mu ƙara yin interview ki ce mana an buɗe a Abuja, Lagos da dai wasu abubuwa makamantan haka.
Allah ta'ala ya amince.
Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, kuma za ku iya zuwa ku yi following ɗinta akan social media platform ɗinta kamar yadda ta faɗa. Sannan ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu mai albarka, wato Rayuwata, a YouTube channel ɗinmu da Facebook da TikTok da Instagram mai suna Tubeless Media Concept. Ni ne naku Nasir Rabiu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.